Shibra. Amin alaikum masalam.
Kai, maza ku tashi ku shirya ku ta makaranta, kun san yau ne ranar da ake koma makaranta.
Kahin ka san babu wanda ya sai mai da ɗiyana mata makaranta a lokacin aikin gona.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Ina kwana ne wa?
Lafiya lau ko.
Lafiya nake sha ne a cikin gidan nan.
Ka ga munafiki masu matsa ma uwayen yara su koma makaranta a lokacin aikin gona.
Haba dan Allah ta noma aikin bai ma mu gaisa.
Gaisawa mi duk mai matsa ma ɗiyana mata su koma makaranta a lokacin aikin gona ba ni gaisa da shi koma wane.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina kwana.
Lafiya lau afe.
Lafiya nake yin kwamniya a gidan nan.
A ta noma ce ta hana ɗiyanta mata koma makaranta.
Ke ta noma me yasa?
Ni babu wanda ya sai mai da ɗiyana mata makaranta tun da aiki suke kama mini.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Ina kwana ne wa?
Lafiya lau afe.
Ina kwana ta noma.
Lafiya la me.
Ya nake jin hayaniya na matso a gidan nan lafiya dai.
A ta noma ce wai ta hana ɗiyanta mata koma makaranta.
Ke ta noma duk waye kan da ake yi bisa kan karatun ɗiya mata bai shiga kanki ba.
Kahin tsaki ji ɗiyan suke kama mini aiki. Daka, talla, reno, da itace.
Za ki ji amfanin sa ɗiya mata makaranta. Kin ga yanzu likitan mu maza sun yi yawa. Ya kamata a samu mata. In kika bar yaran ki suka yi lakwal, sun yi aikin likita, sun koya ma ɗiyansu tarbiyya, sun koya ma ɗiyansu tsafta.
Kyafta ma ki bar mini gidana.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ina kwana mai gari?
Lahiya launin. Ta noma na ji abin da kike a garin nan.
Mai gari kuma kun ji.
Kama mini bakin ka, ɗan mi kake ba su ɗiyan? Ko kuɗi aka ce a kai makaranta ni ke ba su, ci da shan su ma ni ke musu, suturar su ma ni ke musu.
Amma yaran nan ko ba ciyar da nake musu, ai ya dace a ce an bar su sun koma makaranta.
Kun ji sakancin ku masu gidaje mi amfanin aiwuwar yara ba ku.